Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Wanda ya daidai da 9 ga watan Muharram, hijira 1444. To, ga shirye-shiryen da suke gaba da mu. Insha Allahu, ga programs guda 23, guda 23. Program na farko shine opening prayer by Malam Musa Zubairu. Shi zai zo ya buɗe mana wannan taro da addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به إلى جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya saka da alkhairi. Za mu tafi zuwa ga ajanda ta biyu, ita ce national anthem, school anthem, Arabic anthem.
Malam Nasiru, wannan abin wai ba su san ya za a yi ba. Babu shi kawai.
National anthem.
Eh, wannan babu shi, school anthem.
Malam.
National anthem za a fara da shi.
Okay.
And then sai Arabic.
Yanzu za mu saurari national anthem daga ɗalibanmu wanda suke ajin shida.
Arise, O compatriots, Nigeria's call obey, to serve our fatherland with love and strength and faith. The labor of our heroes past shall never be in vain. To serve with heart and mind, one nation born in freedom, peace and unity. I pledge Nigeria, my country, to be faithful, loyal and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend her unity. I uphold her honor, her glory. So help me God. قوموا أيها المستوطنون ولبوا نداء نيجيريا، وأن نخدم وطننا بالمحبة والقوة والإيمان. لن تذهب جهود أبطالنا السالفين سدى، وأن نخدم بكل إخلاص وقوة أمة واحدة سبقها في الحرية والسلامة والوحدة. وأعاهد وطني نيجيريا أن أكون مخلصا وفيا أمينا، وأن أكون مجدها وشرفا، وأن أساعد عن وحدتها وساعدني يا إلهي. Thank you all.
At-takbir. Yanzu da mu tafi zuwa ga ajanda ta uku, ita ce recitation of the glorious Quran. Ɗaliban da za su zo su gabatar da karatun Alkur'ani akwai Idris Zakariya da kuma Sumayya Aliyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. To, za mu yi abin da ake kira taɓa kiɗi, taɓa karatu. Yanzu da mu tsallaka ajanda ta 4 zuwa ajanda ta 5, wato poem presentation by nursery schools. Su ɗan mana waƙa ko waƙe. Insha Allah.
Habiba Abba, I am in nursery 1. The system and capital, Abia, Umuahia, Adamawa, Yola, Akwa Ibom, Uyo, Anambra, Awka, Bauchi, Bauchi, Bayelsa, Enugu, Benue, Makurdi, Borno, Maiduguri, Cross River, Calabar, Delta, Asaba, Ebonyi, Abakaliki. 36 town and capital, Abia, Umuahia, Adamawa, Yola, Akwa Ibom, Uyo, Anambra, Awka, Bauchi, Bauchi, Bayelsa, Enugu, Benue, Makurdi, Borno, Maiduguri, Cross River, Calabar, Delta, Asaba, Ebonyi, Abakaliki, Imo, Benin City, Ekiti, Edo, Ekiti, Enugu, Enugu, Gombe, Gombe, Imo, Owerri, Jigawa, Dutse, Kaduna, Kaduna, Kano, Kano, Katsina, Katsina, Kebbi, Kebbi, Kogi, Lokoja, Kwara, Ilorin, Lagos, Ikeja, Nasarawa, Yoruba, Ogun, Abeokuta, Rivers, Sokoto, Sokoto, Jalingo, Jalingo, Yobe, Damaturu, Zamfara, Gusau, Kebbi, Abuja, Kebbi, Abuja, 36
Your name? Your name? Your name? My name is
Fatima.
I said it. I am in
Nursery 1.
Toys, toys.
Toys, toys, toys. Who will buy my toys? Some for girl. Toys. Who will buy my toys? Some for girl, some for boy. Toys, toys, toys. Who will buy my toys? Some for girl, some for boy. SAA.
Your poem. Lion, lion.
A lion, a lion, a lion has a tail, big black hair, long red hair. SAA. A lion big
has a big, and small waist.
Good morning. Good morning, parents. My name is Zainab Hamza. I am in Nursery 2. I can spell the name of my school, Asasul Islam Nursery and Primary School. Thank you, parents. My name is Abidin. I am in Nursery 2. I can spell my name A B A B I D E E N.
Sit up. Shikenan.
Thank you.
Thank you. Mu, kamar yadda muka sani, muna gabatar da programs ne a wannan makaranta tatacciya shahararriya wacce aka fi saninta da Asasul Islam Mangu Hausawa. Za mu tafi zuwa ga ajanda ta shida, still poem presentation by primary schools. Waɗanda za su zo su gabatar mana da wannan su ne 'yan aji ɗaya.
My name is Salamat. Good morning, parents. My name is Salamat Muhammad. I am in primary 1. I am letter A. A is for apple. A P P L E, apple. Assalamu alaikum. My name is Hafsat Adam. I am in primary 1. I am letter B. B is for banana. B A N A N A, banana. Thank you. Good morning, parents. My name is Aliyu Lukman. I am in primary 1. I am letter C. C is for cat. C A T, cat. Good morning, parents. My name is Khadija Yahaya. I am in primary 1. I am letter D. D is for dog. D O G, dog. Good morning, parents. My name is Muhammad Bashir Mahmoud. I am in primary 1. I am letter E. E G G, egg.
To, bari mu ɗan yi wani gyara.
Good morning. Good morning. Good parents, we are here to present a poem, which is Parents. Parents, listen to our children. We are the leaders of tomorrow. Try and pay our school fees and give us the best education.
Asasul Islam kenan. Yanzu za mu tafi zuwa ga ajanda ta shida. Ita ce quiz by primary school. Quiz by primary school.
Ka kira 1 ne, ba ka kira 2, 3.
To ai ba indicating
ba, eh.
So yanzu za mu ci gaba. Za mu kira primary 2 su ma su zo su gabatar mana da abin da suke ɗauke da shi.
Good morning all. My name is Good morning all. My name is Fatima Mustafa. I am in primary 2. I am here to present the poem. The title of my poem is Pawpaw. Pawpaw, pawpaw is a kind of fruit. La, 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 la. Pawpaw is a kind of fruit. La, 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 la. Sweet like sugar, yellow like Fanta. Everybody like pawpaw. La, la, la. Thank you all.
Allahu Akbar.
Ina sun wuce ko wa'incan?
Good morning all. My name is Awal Hamza. My name is Abdulrahman Awal. My name is Sana Abdullahi. I am in primary 2. I am here to present a poem. The title of my poem is Home. Oh my home, oh my home. When shall I see my home? When shall I see my native land? I will never forget my home. Thank you all.
Ga Mangu Hausawa, ana ta kallon mu, ana sauraron mu a tashan Al-Irshad. Na'am. Da muke tare da su, waɗanda za su gabatar mana da abin da suke ɗauke da shi, su ne Primary 3.
All. We are students from primary 3. We are here to sing a song which people of Medina welcome Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam during his migration from Mecca to Medina. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت مدينة، مرحبا يا خير الداعي. Thank you all.
Allahu Akbar. Yanzu waɗanda za mu kira su zo su gabatar mana da abin da suke ɗauke da shi a wannan fili su ne Primary 4, aji 4. Yusuf Lawal, Abdullahi Aminu su ne za su gabatar mana da poem. Primary 4.
Good morning. A poem title. The title of my poem is Nigerian Will Be Great.
Sunana Yusuf Lawal, ɗalibin Asasul Islam daga aji 4. Najeriya ƙasata, me ke faruwa ne? 'Yan siyasanmu, shugabanninmu, limamai da fastoci. Why Nigeria? Shall we continue like this? With insecurity, banditry and kidnapping. Why Nigeria? Why now? When we are Africans hub? Oh, our leaders, bring a lasting solution to the insecurity, bandits, the insecurity, to the insecurity, banditry and kidnappers. Oh, our leaders, bring a lasting solution to the insecurity in my great country, in my great country, yes, in my great country, Nigeria will be great.
Nigeria will be great. Why always Nigeria will be great? I want to see the greatness of Nigeria while I am alive. Nigeria will only be great when we join our hands together and say no to religious diversity, and say no to ethnic diversity, and say no to tribal diversity.
Good day, teachers, guiders, and my fellow students. I am the pupil of Primary 4. We are here to present our poem.
Title: If you have got a job to do, do it now. If it's one you wish were true, do it now. If you are sure the job is your own, do not hate and how and grow, do it now. It doesn't pay to share, do it now. If other fellow will all postpone until it's late, you will hit off a faster again. A parrot red and blue and green was at a farmer often seen. He flew about from tree to tree, as happy as could be.
Allahu Akbar, Allah saka da alkhairi. Al-Irshad ta yi baki. Allah ya saka da alkhairi.
Ɗin sai Allah ya kaddari shi supervisor na wa'annan makarantu na Central Zone na Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, shine Imam Muhammad Abdullahi daga ainihin wato Barkin Ladi, ya samu isowa da tawagarsa. Akarmakumullah, muna muku barka da zuwa. To, alhamdulillah, za mu dawo mu ci gaba daga
in kira aji na 5 su zo su gabatar mana da abin da suke ɗauke da shi su ma. Primary 5.
السلام عليكم. أنا اسمي عبد الرؤوف بن محمد بن نوح. نقدم لكم مقالة حول ما يمس الشهور الإسلامية: محرم، صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جمادى أولى، جمادى ثاني، رجب، شعبان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة. رمضان هو شهر التاسع من الشهور الإسلامية، وفيه فرض الله المؤمنين صيام، وفيه أنزل القرآن، وفيه ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر.
Good morning all. My name is Zulayat Aminu. I am primary 5. I am here to present a poem. Month of the January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ramadan is the ninth month of the Islamic calendar. It is the month that Allah Subhanahu wa Ta'ala has prescribed fasting unto believer and also the glorious. Quran was in its day night of majesty, which is greater than 1,000 months. Thank you all.
Allahu Akbar. Yau ga Balarabe ga Bature, ga Laraba ga Turai. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu wai a tsallaka wannan piece ɗin. Za mu je agenda ta takwas, ita ce English drama by primary schools. Kuma topic ɗin shine school uniform.
My name is Abdul Ghaffar Aminu Lawan.
My name is Mus'ab Aminu Muhammad.
My name is Yusuf Lawan Musa. My name is Suleiman Aminu.
My name is Aisha Muhammad.
My name is Usaina Daya. My name is Hafsa Usaini. My name is Umu Kulsum Khalid. My name is Fatima Aminu. My name is Khadija Hamza Ibrahim. My name is Safiyatu Abubakar Ibrahim. We are here to present a drama titled School Uniform. Class. Good morning, how are you? We are fine, thank you. How are you? I'm fine, thank you. Sit down. Our topic for today is part of speech. We have eight part of speech: noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, interjection, conjunction. Repeat after me. We have eight part of speech.
Kaɗan maso kusa.
Noun. Pronoun. Verb. Adverb. Adjective. Preposition. Interjection. Conjunction. Let me explain a noun. A noun is a name of person, animal, place, or things. Example of noun as a person, Audu. Example of noun as an animal, dog. Example of noun as a place, school. Example of noun as a thing, chair. Repeat after me. A noun is a name of person.
Animal, place or things. Example of noun as a person. Audu. Example of noun as an animal. Dog. Example of noun as a place. Example of noun as a place. School. Example of noun as a chair. Example of noun as a thing. Chair. Go for break. Why are you crying?
My friend sent me away.
Why?
I don't know.
Go and call them.
Uncle is calling you.
Why did you send your friend away?
Uncle, look at her. She is not looking like a student.
What do you mean?
Because she did not have correct uniform dress.
Okay, we can go. Sabia, do you hear what they said?
Yes.
Okay, when you go home, don't forget to tell your parents to buy a new uniform dress for you.
Okay.
You can go.
Thank you, Uncle. Teaching us how to dress well in school uniform. Dressing well in school uniform motivates the students to study well and feel comfortable. Dear parents, endeavor to buy complete school uniform to your children. This drama is written by Mrs. Suwaiba Abubakar. Edited by Mr. Rabi'a Tanimu. Directed by Mr. Pankes Dalan. Supported by Mrs. Aisha Abubakar. Thank you all.
Shikenan, na ga ka ba ma yaran kaɗan ka ba.
Assalamu alaikum. To, Allah ya saka da alkhairi. Kun ga wannan ɗaya kenan daga cikin wahalhalu da malami yake fuskanta. To, Allah ya saka da alkhairi. Amma dai kun lura malamin yana kuka ai. Ko? To, shi yasa ake cewa ladan malami na sama, amma mu ba mu yadda da haka kadai ba. Dole ne a ɗan yi wani abu. Dukkan waɗanda suka zo suka gabatar da abubuwa a nan, idan ka lura, ba wanda ya yi kuka irin wannan. Domin me? Idan ba uniform a makaranta, aikin shi ne. Idan wani ɗalibi ya yi kaza da ba daidai ba, aikin shi ne. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shi yake nuna mana dole ne gado, babban gado wallahi shine karantarwa. Kuma karantarwa ba zai yiwu da tsuke aljihu ba. Dole mu sake aljihu, bakin aljihu, a talalawa makaranti kuɗi. Al-Irshad, son kowa kin wanda ya rasa. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ga wasu, aha, to ga wasu ɗalibai su ma a gabanmu za su gabatar da abin da suke ɗauke da shi. Primary 6.
عليكم. اسمي مجاهد يوسف. أنا في الفصل السادس. أقدم لكم مقالة حول ما يمس أيام الأسبوعية: يوم الأحد، يوم الاثنين، يوم الثلاثاء، يوم الأربعاء، يوم الخميس، يوم الجمعة، يوم السبت. يوم الجمعة فيه خلق، يوم الجمعة، يوم الجمعة فيه خلق آدم، وفيه أخرج منها، وفيه تقوم الساعة. صدق الله العظيم. Good day to you all. My name is Mubashir Mukhtar. I am in primary 6. I am here to present days of the week: Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Friday is the sixth day of the week. It has some great important event as the saying of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the most exalted sacred day in which the sun sets is Friday. It was the day of Prophet Adam alayhi wasallam was created. He was entered paradise and was out of it, and it shall also be the doomsday, day of judgment.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. In primary school head boy. Shugaban ɗalibai masu gamawa Shi yake bukatan ya zo nan domin ya gabatar da jawabi. Ba makara ba. Allah kai mu watan 8, kuma gashi watan 8 ɗin muke ciki. Allah kai mu watan 9, ga ta nan ita ce mai kamawa. Sai ka zagare, amma ba ma yadda da nauyin bashi. Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. I am Aliyu Abdullahi, the head boy of the prestigious Asasul Islam Primary School, Mangwale. On behalf of the students of this school, I welcome each and everyone presently to witness our graduation ceremony. The date of today is 7 August 2022. May the Lord give you your worldly and hereafter desire. I thank our parents for taking care of us from their womb up to this stage, and I pray for more strength to them to continue taking care of us until we become responsible persons. I also give thanks to the teachers and staff of Asasul Islam Mangwale for their selfless service to make sure that we obtain the basic knowledge of Western and Western and Islamic education. I also thank my fellow students for their untired effort toward discharging my responsible person on accordance to Federal Republic of Nigeria. I urge my fellow pupils to be obedient to do it is not against the teaching of our beloved Prophet, peace be upon him. May Allah bring everlasting solution to the Nigerian insecurity. I wish every one of us safe journey mercies on our way going back home. Thank you all.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Muna cikin wannan aikace-aikace, sai ga shi mun samu isowan wasu daga cikin baƙi da aka gayyata, shugaban makaranta na Ummi Hawa da shi da ɗaya daga cikin abokan tafiyansa. Muna musu maraba da zuwa. Allah ya saka da alkhairi. Al-Irshad, shiriya daga Allah. Allah ya taimake mu. Yanzu za mu tafi ajanda ta gaba, shine ajanda na 10, programs by Mu'assasat student. Ajanda ta farko a wannan ɓangare shine karatun Alkur'ani, kuma waɗanda za su zo su mana wannan karatu na Alkur'ani shine Kabiru Yusuf da kuma Zainab Ahmad. Su zo mana da sauri domin lokaci na tafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما النسيء زيادة في الكفر، يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Sai mai karatu ta biyu ita ce Zainab Ahmad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Allah ya saka ma Zainab Ahmad da Kabiru Yusuf da alkhairi. Ɗalibai ne daga makarantar Mu'assasatu Tahfizul Qur'an Bango Hale. Allah ya saka da alkhairi. Da suka yi karatu kowa ya ji daɗi, amma matsalan shine su da iyayensu su kaɗai suka san irin gwagwarmayar da suka fuskanta. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimaka, Allah ya mai da su alarammomi.
Ali Dikam, dukansu malaman Ali Dikam ne. Ɗari recognizing.
Okay. Kenan muna musu maraba daga makarantar Nuruddin Ali Dikam, Isa Rayyan da Usman Usaini. Muna musu marhaban da zuwa. Sai ajanda ta biyu a wannan makaranta ta Mu'assasatu Tahfizul Qur'an, su ne waɗanda za su zo su gabatar mana wani abu daga cikin ulumul Qur'an. Ɗaliban da za su zo su gabatar da wannan aiki shi su ne Fatima Yusuf, Saudat Mahmud, Ummi Salma Aminu, Aishatu Muhammad da kuma Halima Abubakar.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
إلى أين تذهبن؟
نذهب إلى المدرسة المؤسسة تحفيظ القرآن.
ماذا تدرسون؟
الدراسات الذي تشتمل على علم القرآن الكريم.
يا إخوان، ما هو القرآن الكريم؟
القرآن هو كلام الله تعالى المعجز المنزل على خاتم الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم.
الموعود بالتواتر، المتعبد بتلاوته، المكتوب في مصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس.
جيد. ثم من؟
له أسماء كثيرة، منها القرآن، لقوله تعالى:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. سورة البقرة، 185 آيات.
الكتاب، لقوله تعالى: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سورة الكهف، آية الأولى.
جيد، ثم من؟
القرآن له فضائل كثير، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث الأمامة الباهلي: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه. رواه المسلم.
وفي حديث الأخرى عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه لغيره. رواه البخاري.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
الحمد لله، الحمد لله. هذه قطعة من علوم القرآن من مدرسة المؤسسة لتحفيظ القرآن منغوهلا. السلام عليكم.
Za mu mika wannan abin magana zuwa ga shi MC na wannan taro domin ya ɗora aiki. Malam Nasiru, bismillah.
Mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu koma makarantar Mu'assasatu Tahfizul Qur'an, wanda za su zo su gabatar mana da muƙala wacce ta shafi amana.
السلام عليكم. السلام عليكم. أنا اسمي سمية بنت عبد الله بن علي. أنا من مدرسة المؤسسة التحفيظ القرآن. يا إخواني، لي التنبيه على الأمانة. يا أخي الكريم، ما هي الأمانة؟ الأمانة هي حفظ مال غيرك واقتناع عنه وتحسين عملك للناس، والخيانة والغش عكسها. إذا استعرت من صاحبك كتابا لتقرأ فيه فحفظته عن التلف والوسخ والتمزق ثم رددته إليه سالما فأنت أمين. وأما إذا مزقته أو وسخته أو أصابه شيء من التلف أو لم ترده إليه لظن أنه نسي فأنت خائن.
عليكم. فضل الأمانة كثيرا منها يا أخي، إذا كنت أمينا في أعمالك أصبحت محبوبا مرضيا بين الناس، وكنت أيضا مقتديا في الأمين العظيم الذي كان من أماناته يستودعه أهل مكة. أم تأتكم شيء لبت، أم تأتهم أماناته يستودعه أهل مكة. أم تأتكم شيء عنده لأحد، عنده شيء عنده لأحد مكة.
السلام عليكم. الأمانة يا أخي، إنه لا إيمان لمن لا أمانة له، لا في الدنيا. إنه لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا صلاة له، ولا زكاة له. وقال أيضا: من غشنا فليس منا، أي ليس من أتباع نبينا، لا في الدنيا ولا في الآخرة. وقال أيضا: آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا حدث كذب،
Wanda yake da a nan ne kaɗai sai mu ce za ta yi amfani, amma iya nan kaɗai. Amma alhamdulillahi, ga tashan Al-Irshad muna tare da su. Kun ga duk duniya za a gani kuma za a ji, musamman da yaren da suka yi amfani da shi, shine Larabci. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu yi amfani da abubuwan da suka faɗa, musamman ga waɗanda suka fahimci wayannan saƙonni da suke ciki. Comprehensive Secondary School, insha Allah. Za mu kira ɗalibai da suke ajin farko. Kamar yadda na faɗa shine ɗaliban da za mu kira ɗalibai ne na makaranta wacce aka fi saninta da Asasul Islam Comprehensive Secondary School, Mangu Hale. Irinta kaɗai muke da ita a nan gurin. Idan ma za a samu wata a nan gurin, sai dai reshenta. Allah ya tabbatar da nasara. Kuma ga malumanta, ga iyayen ɗalibai da shauran manyan maluma har da na ƙasan ƙasa. Kun ga taro ya yi albarka kenan. Allah ya saka da alkhairi. To, a gurguje za mu kira ɗalibanmu na wannan makaranta na aji ɗaya, wato Asasul Islam Comprehensive Secondary School. Ɗaliban da za mu kira a wannan aji su ne Muhammad Abdullahi, Nusaiba Ahmad Labaran, Yakubu Tanko Abdullahi, Maimuna Ahmad Labaran, Maryam Ayuba Yakubu, Habiba Ismail. Su ne za su zo su gabatar mana da nashid, wato poem.
All. I am by name Muhammad Abdullahi Muhammad, the student from JSS 1. I am here to present a poem. The title of my poem is My School. Oh, my school, pride, I love my school. Asasul Islam Comprehensive Secondary School, Mangu Hale, where we had wonderful school right. We read, we write, and make our future bright. We learn to respect, not to neglect. We learn to accept, not to expect. We play, we study the best in our school. Respect elders, obey parents, become sincere and punctual is the habit. I love my school. Thank you all.
Sai ɗaliba ta biyu, ita ce Nusaiba Ahmad Labaran.
Good morning, all. I am by name Nusaibat Ahmad Labaran, a student from JS1. I am here to present a poem. The title of my poem is Education. Education, the key to life. Education, the light of our life. A gift of academic relief. Education, the bright and rewarding future. A glue that join our dreams like a straw. Education, it leads us the path of prosperity and give our tomorrow a sounding security. Education is the process of teaching and learning which will help us in our future early. Education is which will help us in our future early. Education is right to make our future bright. Thank you all.
Allahu Akbar. So education become all and all. Allah ya saka da alkhairi. Waye ya ce ba mu iya Turanci ba? Ya zo. Ga yaranmu nan. Allah ya ƙara basira. Sai ɗalibi na uku, Yakubu Tanko Abdullahi, Al-Irshad.
Good morning all. I am by name Yakubu Tanko Abdullahi, a student from JSS 1. I am here to present a poem. The title of my poem is Nigeria as an African Nation. Nigeria is a country located at west of Africa. Oh, Nigeria, I like this nation because it consists of different language. Oh, Nigeria is a nation of harmony and discipline. Oh, Nigeria is a nation of our forefathers. Oh, Nigeria, blessed and giving natural resources that give balance to our economic force. Oh, Africa, I love Africa. I love bless the one that live in Africa, feed in Africa, born in Africa, forever and ever. Thank you all.
Soja ne. Allah ya tabbatar da alkhairi. Kowa ma muna da shi, amma banda dan iska. Sannan mutum na huɗu, Maimuna Ahmad Labaran.
Good morning all. I am by name Maimuna Ahmad Labaran, the student from JSS 1. I am here to present a poem. The title of my poem is Teachers. Teachers are dedicated to our education. This is their passion and our liberation. Their sincere kindness when we read it brings. They guide and protect us under their wing. They show us patience. They don't join in truth, but encourage and believe that there is not out there we cannot achieve. They think about our future all the time. I love my teachers. Thank you all.
Allahu Akbar. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara basira.
Sannan sai mutum na biyar, Maryam Ayuba Yakubu, ita ma za ta zo ta gabatar mana da poem ɗinta.
Good morning, all. I am by name Mariam Ayuba Yakubu, a student from JSS 1. I am here to present a poem. The title of my poem is My Father. Oh, my father, I love my father, my hero for I am now that it is your hard work and dedication toward my progress. Father, you pray for me as in not in vain. Father, your financial support has made me who I am today. Your ambition to get me educated is actually amazing. Father, you advised me to always be cool and kind, and you taught me not to engage my life activities with disobedient people. You acknowledge me that God love obedience. Father, you are such an amazing man. I love you, Daddy. Thank you all.
Allahu Akbar. We all love our daddies and even mommies. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuka ba wai tsoro ba ne ba, daɗin abin da take yi ne. Allah ya saka da alkhairi. Sai mutum na ƙarshe a wannan ɓangare, a wannan aji ɗaya, Habiba Ismail.
Good morning, all. My name is Habiba Ismail Ahmad, a student from JSS 1. I am here to present a poem. The title of my poem is My Mother. Mom, from the time I was really young, I realized I had someone. It's you who always care, who always protected me, who was always there for me no matter what. You taught me right from wrong and pushed me to do the right thing, even when it was hard to do, and your love held and make me well. My heart is filled with love for you, my teacher, my friends, and my super mother. Thank you all.
Da kowane ɗaya daga cikin waɗannan ɗalibai suka yi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da nasara. Wannan ɗaya kenan daga cikin ayyuka da Izala ta tabbatar mana da su, kuma ta kawo mana su, kuma take ɗabbaka al'ummanta baki ɗaya, musamman al'umma na Musulmai. Allah ya saka musu da alkhairi. So yanzu da mu tafi zuwa ga senior classes. Wannan debate ne. Ɗaliban da za mu kira a wannan ɓangare su ne Jamilu Tanko Abdul da za mu kira a wannan ɓangare.
Eh, mun gane yanzu wannan.
Za su zo su gabatar mana da abin da suke ɗauke da shi na poem. Jamilu Tanko Abdullahi, Rumaisa'u Muhammad. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka.
Good morning, all. I'm by name Jamilu Tanko Abdullahi, a student from SS1. I'm standing here to present a poem. The title name of my poem is My Country. Yes, we come from the north, the east, the south, and the west to stand as one nation with one voice from different tribes and tongues under the umbrella of peace to meet and get knowledge as a better nation, Nigeria. Richly blessed with the natural resources, land fertile for agricultural emerge, fruit, oil and gold, many more, quoted in the 36 states of the three ethnic groups captured in Igbo, Hausa and Yoruba, and yet her African nation and emerge the African giant. Oh, my beautiful country, Nigeria, my father's land, known as great strength and love to her neighbors. Why is she broken the eggs of peace and spilled the yolk of violence? Why has she ignored her excellence and choose weapons of war against her brothers? She took an oath of forgetting the joy she shared, to stand on October 1st, 1960. She took an oath of love. She was marked for unity. She invested for peace, bound under the rule, one law and one government. Together we stand as one. Thank you all.
Allahu Akbar. Allah ya kai ka majalisa, a je a yi ta muzurai. Allah ya taimaka.
Good afternoon, all. My name is Rumaisa'u Muhammad from SS1. I am here to present a poem for my best principal. Oh, my principal, Mr. Rabiatu Tanimu Adam, the principal of my school, who works uncertainly on schedule. Oh, he is a light. Oh, he is a lightness. Soul preparing us for the future is his goal. To me, he is more like a father. He is better than any other. He works so hard day and night so that he will make our future bright. He is so calm, so there is serenity on his face, symbolic of simplicity and grace. Symbolic of simplicity and grace. He takes life as a happy son. His edicts are so inspiring, so strong. Just like an angel sent from above. He provides us with unconditional love. He supports us with encouraging words. He also gives us freedom to have fun and help us to show our art, and help us show our talents to everyone. And He helps us when we forget our way. He teaches us how important it is to pray. He motivates us to make full use of our potential. He motivates us to make useful of our potential. He felt physical training is very essential. He has a special place in our heart. We can say that he is the best, better than all the rest. Thank you all.
Ta tamu ta Asasul Islam Comprehensive Secondary School, sai ga shi mai anguwanmu ya shigo da shi da tawagansa, Alhaji Lado Gamzaki. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa. Kuma ana cikin wannan program ɗin sai ga sakataren ƙungiya na karamar hukumar mu ta Mangu ta Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, Malam Bello Abdullahi, ya riga da ya shigo wannan taro. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa. Kuma tare da shi akwai mataimakin shugaban gudanarwa na Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna na karamar hukumar mu ta Mangu na biyu, Alhaji Abubakar Tsohon Soja. Alhaji, muna ma barka da zuwa. Gashi suna gaisawa da shugaban gudanarwa ta ƙasa da ƙasa, a Sheikh Abdulnasir Abdulmuhuyi. Akarmakumullah, duka muna muku barka da zuwa. Suna cikin wannan gaisawar sai ga assistant divisional leader na karamar hukumar ta Mangu, Malam Aliyu na Malam, yana gaisawa da shugaban gudanarwa ta ƙasa da ƙarƙashin wannan makaranta mai tarin albarka, Asasul Islam Comprehensive Secondary School, wanda yaron shi bayi Asas, mun tabbata ya yi asara. Wannan makaranta Allah ya mata albarka. Za mu mika wannan abin magana zuwa ga shi MC namu, Malam Nasiru Musa. Akarmakumullah.
Gaba yanzu ɗaliban da za mu kira su ne waɗanda za su zo su gabatar mana da debate. Ɗalibai ne na aji ɗaya, SS1. Ɗaliba ta farko ita ce Rumaisa'u Muhammad, ta biyu Hassana Mahmud, ta uku Maryam Nuhu. To shi wannan debate ɗin yana da judges. Akwai daga cikinsu akwai Muhammad Kabir Alhassan, akwai Mansur, headmaster Ummi Hawa, da kuma Malam Kamal, ɗaya daga cikin maluma na wannan makaranta. Su ne za su zo su gabatar mana da wannan
Ka san presentation ɗin akan me sun gaya maka?
Debate ɗin shine "Private schools are better than public schools." Primary schools, not primary, but private schools are better than public schools. Wato makaranti masu zaman kansu irin Asasul Islam Comprehensive Secondary School Mangu Hale sun fi makaranti na kowa da kowa.
Makarantun gwamnati dai.
To ai su ne na kowa da kowa, ai kowa na gwamnati ne. Su sun fi makarantun gwamnati inganci da karantarwa da cancanta. Allah ya taimaka.
Mr. Chairman, panel of judges, a great thank you for fellow students, women, good day to you all. I am by name Muhammad Rumaisa'u Yusuf from SS1. I am hereby humbly express my gratitude for your interest on the topic. Private school are better than public school. I stand on the affirmative side, and if I have your permission, I will like to begin by defining what private is all about. Private school are schools that are established, conducted, and primarily supported by a non-governmental agency. Meaning they do not depend on government to provide facilities for their kind. A person's education is one of the Public, which has larger classes full of students, which result to less individualized attention they need. Secondly, private school have better funding, which translate to better supplies, resources, equipment. Also, they have smallest classes and conducive learning, unlike the public, which has larger classes full of students, which result to less individualized attention they need. Students in this cruelly government may not get the one-on-one attention they need. Totally, private school are better funding, which translates to better supplies, resources, equipment. Therefore, with that reason I have mentioned, and I am sure that the judge and my opponent, we are convinced, not confused, that private school are far more better than public school. Thank you all.
Za mu kira ɗaliba ta gaba wanda za ta zo ta gabatar mana da opposing, ta oppose, Hawawu Muhammad.
Of impartial judges, accurate timekeeper, all debater, fellow colleagues, distinguished ladies and gentlemen. Good day all. I am by name Muhammad Hawa Yusuf, a student from SS1. I am here to oppose the motion which say public school are better than private school with my following reason. Firstly, I would like to define a term, public school and private school. Public school are generally primary or secondary school that educate all children without charge, while private school is an independent school supported only by the paying of fees. Firstly, the first point of mine is public school are centers of learning owned by the government. They have been seen as a good place for low and middle class citizens who cannot afford to enroll their children in private school because the public school costing you little or nothing, apart from minor charge. Taking your child to a public school saves you some cash. Secondly, public school offer your child adequate knowledge and quality education. In so many public school, it costs nothing to get into the school because the government has paid for it. Thank you. There is no religion. Basic and private school have quite a long tradition and religion, except that often play a significant role in their curriculum. In public school, there is no religion discrimination whatsoever. All students are treated as one in respect of their religion backgrounds. Lastly, the best teacher are employment in public school. Public school have better teacher than private school. This is because their teachers are well surrounding before accepting them to teach the school children. So with this point of mine, I hope you are convinced, not confused, that public school are better than private school. Thank you all.
Allahu Akbar, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yawaita irinku. Sai ɗaliba ta uku wanda za ta zo, wacce take ɓangaren proposing, Hassana Mahmud.
Mr. Chairman, panel of impartial judges, accurate timekeeper, fellow colleagues, distinguished ladies and gentlemen. I am by name Mahmoud Hassana Muhammad. I am in SS2. Student from SS1. I am here to support a motion which says that private school are better than public school. Private school are better choice than public school for my obvious reason. Private school encourage strong quality teaching, encourage higher education learning. I think private school are better and have more advantage than public school. There are upside and downside for both school. Private school have newer facilities and other materials. The benefit of private school for the student is that they have smaller class sizes and better teachers ratios from the student. Private school have a high standard for discipline and respect to one another. Private school have the advantage of being selective in who they accept and who gets to stay. Private school provides a better education and experience to their students as compared to the public school. Education is considered as an important need for everyone. A school is a place where students score information and abilities that will be useful in their future. So selection of the best school for them is an important factor towards their education career.
Thank you. Allah ya saka da alkhairi. Ɗaliban wannan makaranta ta Asasul Islam Comprehensive Secondary School Manguhale, da su da malumansu, Allah ya saka da alkhairi. Turanci sai ka ce ɗan kanari. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka. Sai ɗaliba ta huɗu ita ce Ummi Salma Ahmad, wanda take ɗayan ɓangaren. Kafin zuwanta, muna gabatar da wannan shiri ne a taro na walima na yaye ɗalibai na makaranti daban-daban wanda suka kama daga makarantar Asasul Islam Comprehensive Secondary School Manguhale, Mu'assasat Tahfizul Qur'an Manguhale. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya taimaka.
Mr. Chairman, panel of impartial judges, accurate timekeeper, distinguished ladies and gentlemen, good day all. I am by name Muhammad Ummi Salma Aminu, student from SS1A. I am here to oppose a motion which say private school is better than public school, with my following point. Firstly, I would like to define the term public school and private school. Public school are schools that are supported financially to the government and usually provide free education. Public school are schools that are supported financially to the government and usually provide free education. While private school are schools that are not supported financially to the government and they are not, while parents have to pay before their children go. My reason are as follow. Firstly, public school attract best quality teachers. In every public school, there are more qualified teachers, and they are well screening when choosing a school for their children. You want them to have a best teacher possible. Public school teachers tend to be more qualified than private schools. Private school. Secondly, public school can sponsor more activities when it comes to offer extracurricular, sports and clubs, academic support, better supply and learning tools. Public school teachers, public school class are the most public school are.
Thank you. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara basira. Kowa ka gani murya yake yi ko kuma murna yake yi. Wani murya yake yi, magana yake yi, bai ma san me ya kamata ya faɗa ba saboda daɗi. To wallahi sai mun yi da gaske. Allah ya taimaka. Al-Irshad ga ta nan tana tallata mu duk duniya. Yau ga Mangwale, duk duniya ana ganin mu, abinda ba a taɓa yi ba kenan. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka. Sai ɗaliba ta ƙarshe a wannan ɓangare ita ce Maryam Nuhu.
Respected judges, my OT opponent, fellow students, distinguished ladies and gentlemen, good day all. I am by name Ibrahim Mariam Nuhu, student from SS1. I am here to support the motion which say that private school are more better than public school for my following reasons. Private school is provide a better education and experience to their students. Private school is better than public school for the second point. Private school is more preferably because of the quality of education and learning environment. Private school have a better educational system than public school in terms of the quality of education and learning environment. Private school encourage strong quality teaching and higher education learning. Thirdly, there is student equipment, others academic material private school than in public school, such as a laboratory equipment and computer for making experiment and other scientific practical with just equipment or tools, which help the learning and understanding of the student and are available because we paid for it. Unlike public school that depend on government to provide such equipment for them. Lastly, in private school, teachers are dedicated and are constantly of work to correct out here duties due to the discipline by the school authorities, unlike in the public school. Me come to school late or ever absent, and in most course on one will ask him why. I hope you are convinced but not confused that private. Thank you all.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Asasul Islam Secondary Comprehensive Secondary School. Allah ya saka da alkhairi. Sai ɗaliba ta ƙarshe a wannan ɓangare ita ce Aishatu Musa, wanda za ta zo ta ce duka ƙarya ne.
Mr. Chairman, panel of impartial judges, accurate timekeeper, fellow colleagues, distinguished ladies and gentlemen, good day all. I am by name Musa Aisha Salihu, student from SS1A. I am here to oppose the motion which said that private school
School is better than public school for my following reason. Government school provide free and compulsory education to your children up to the age of 14 years, which is not under the consideration by any private institution. Although the smaller class size and more individual teaching may see offering private school are not always best for able students. Public school are better than private school because in a private school can do not take the kid all can do not take the lips all eye lips so soon as their child to a public school. Public school attract the best teacher. Public school have a great set of community. Public school increase education time. Teacher have more qualification, students spend more time student clubs study great subject. Public school can sponsor more activities. The student population tend to be more different school and class size to be more smaller. What?
Allahu Akbar, Allah ya taimaka. To yanzu za mu saurari jawabai daga shi shugaban alƙalan, mu ji wane ɓangare ne suka yi nasara ko kuma duka biyu sun yi nasara. Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan dai ɗalibai ne na makarantar Asasul Islam Comprehensive Secondary School, Manguhale, makaranta wacce take gwagwarmaya tun farinta na ganin cewa an ilmantar da 'ya'ya maza da mata, kai har da manya. To Allah ya saka da alkhairi. Maluma.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Being assigned the responsibility of being the chief judge of the debate, in reality, they both tried. This is a very wonderful presentation by both of them, knowing that they are still secondary school students. And at least, please, parents and students present, please put your hands together for them. Please clap for them. They really try. Please clap for them. I did not say Atakbir because we're in the academic session. So probably going by the result, the private school have the total score of 88 points. Please clap for them. Private school sector. Those that say private school is better than public school, they have 88 marks. Please clap for them. Then those that say public school is better, they have 92 points. Please clap for them. So I now declare those that supported public school as the winners of the debate. Thank you very much.
Allahu Akbar, Allah ya saka da alkhairi. To mun ji dai sakamako daga babban alkali wanda suka zauna suka kallaci wannan debate kuma suka saurare shi da kunne na basira, sun ba da sakamako. Sakamakon da ya nuna cewa waɗanda suka ce makaranti na al'umma su suka ci nasara, duk da yake dukkan ɗaliban kowa ya yi ƙoƙari, kuma Allah ya saka da alkhairi. Kuma hakan baya nuna cewa sakamakon wannan debate da aka yi tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, akwai kyaututtuka da aka gabatar da su a wannan tebul na duka ɓangarorin. Kuma an yi shawara da cewa a kira ɗaya daga cikin iyayenmu mai suna Malam Aminu Lawal ya zo ya gabatar da waɗannan kyaututtuka ga duka ɓangarorin guda biyu. Malam Aminu Lawal. Gabatar da wannan kyauta shine Malam Aminu Lawal, wanda aka fi sanin shi da Sojan Gasol. To yau dai gashi nan Sojan Mangwale. Allah ya saka da alkhairi. So waɗannan ɗalibai da suka gabatar da waɗannan jawabai ko debate, za mu fara kiran Group B wanda su ne suka opposing, sai su zo su karɓi kyautansu, winners. Sai kuma Group A, su ma su zo su karɓi kyautansu. Shikenan yanzu. So za mu tafi zuwa ga abana agenda ta gaba, ita ce English debate. English debate.
Asma Yusuf Ibrahim, a student from JSS 1. A student from JSS 3. Good day all. My name is Rukaya Abubakar Ibrahim, the student from JS 3.
Good day all. I am by name Sani Adam Muhammad, a student from JS3.
Good afternoon all. I am by name Abdulsalam Yakubu, a student from JS3.
Good day all. I am by name Hajara Jibrin Abdullahi, a student from JSS 3.
Good day all. I am by name Muhammad Suraya Ahmad, a student from JS3.
Good day all. I am by name Harira Mukail, the student from JSS 3.
I am by name Zainab Isa Muhammad, the student from JS3.
Good day all. My name is Asiya Muhammad Yusuf, the student from JSS 3.
Good day all. My name is Hafsat Ahmad Labran, a student from JSS 3.
Fatima. Fatima Abdullahi Muhammad, the student from JS3. We are here to present the drama. The title of our drama is School Fees. Here is your quiz.
Good morning, ma.
Morning, how are you?
We are fine, thank you. How are you, ma?
Fine, sit down.
Thank you.
Here is your quiz result. Group B are the winners with 8.5, while Group A score 4 marks.
Yay!
It's okay, that's all for today. Class dismissed. Basma, Rukaya and Zainab, remain here for a while because we need to talk.
What is it, ma? What are we going to talk about?
Is it about the quiz result, ma?
Exactly. I was so disappointed at the result of your quiz. What happened to all of you? It is hard to understand.
We are sorry, ma. We just don't know what to answer.
It is too hard to understand.
And besides, we are always sending back for school fees. We not attending the class always.
That's not our fault. It's your parents that caused this for you. If you go back home, go talk to your parents about this paying school fees. Is very important. Look at what is happening now.
Okay, Mom, we'll do that. Thank you.
About the quiz result.
Wallahi, sister, I was happy too. I was happy too, but you know that those girls are intelligent and smart.
Yes, but now we win a quiz competition and from now we are the best student in the class.
Yes, oh sister. Just because their parents are not paying school fees for them, they are always out of the class.
That's their problem sha. Let's go home, Sister Harira. Bye.
Okay, bye.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. What happened? What are you crying, my dear daughters?
Mom, why it is that you are not paying school fees for us?
I'm sorry, my dear children. Inshallah, if your father come back, I will talk to him.
Yes, Mommy, please talk to him because just today of school fees we send him. Just today of school fees we failed the quiz competition.
What?
Yes, we failed because we are always out of the class because of school fees.
Don't worry, my dear daughters. He will come and meet me.
Okay, Mom.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Good afternoon, Daddy.
How are you? How is the school?
Not fine. They are now complaining about the school fees. You have the money, but you cannot pay school fees for your children.
Ask them, I paid it last week.
Yes, I know, but it's too late.
Yes, Daddy, it is late because we are Not attending the class all this time. That's why we even failed the quiz competition with our classmates. I don't think we are going to make it in our exam.
I am sorry, my children. Inshallah, it will not happen again.
Okay, thank you, Daddy.
Wow, I'm very happy for this here for this my student. Wow, I'm very happy to hear that, my children.
Daddy, it's all your effort because you paid school fees for us.
Don't worry, my children. I have the money and I will always pay the school fees for you.
Thank you, Daddy. Alaikum. Good day all. I am by name Basma Yusuf Ibrahim. This drama is written by Mrs. Nazifat Ahmad Labaran. It teach us school fees is very important, and student without school fees is like a cow with not fed. Please, our parents, pay school fees for us because we are. Please, our parents, pay school fees for us because we are facing the same challenges in our school or more than this. Some parents will not pay school fees for us. Unit exam. There, what are we going to write in the exam while we not attending the class all? Please, my dear parents, pay school fees for us at the right time.
Allah ya saka da alkhairi. Some people used to say, za mu kira shugaban ɗalibai na wannan makaranta, Asasul Islam Comprehensive Secondary School, Mangu Hale, ya zo ya gabatar da nasa jawabin.
Alaikum. I am by name Haruna Aliyu Haruna. Alhamdulillah, a very warm welcome to each of you. It has not been easy, but we have made it to 2022 along the way. Any of us have lost their loved ones, and Alhamdulillah, we believe in our destiny, the good and the bad ones. As of today, I am happy and honor to stand before you all, not as a just student this school prestigious student, but also as the head boy of this school. Firstly, before I start my speech, I would like to thank the student body and most respected teachers for their attention this moment. It means a lot. I stand here with a great pride and honor as the head boy of and for the whole like I thank the students for believing in me while this remarkable for me and the student. I have done through good and bad situation and experiences, and that is what make me what I am body. My experience at Asasul Islam Comprehensive Secondary School has always been an educative and interactive movement with people around me. I have learned more what is there in the book. So, for that, I would like to thank this school. This school has taught me a better student, a better citizen, and of a better person. This school has also helped me and my faith to be nature and the guide is through the right path. I am sure that this school experience and knowledge will help us in trustworthy, reliable or responsibility. But people who know that I possess this trait and situation where I have shown or Or prevent this threat will believe that I can make a difference for this school. Long live Asasul Islam Mangu Hale. Long live Mangu Local Government. Long live Nigeria. Good. I am by name Haruna Aliyu Haruna, the head boy of this school. Thank you all.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa ya ci gaba da makaranta da shi da shauran waɗanda suka samu daman ƙare wannan makaranta mai albarka. Allah ya taimaka. Yanzu wanda za mu kira shine shugaban wannan makaranta, wato principal. Makaranta ce ta Asasul Islam Comprehensive Secondary School, Mangu Hale, domin ya zo ya gabatar da nasa jawabin.
صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم يا أيها المسلمين. Asasul Islam Comprehensive School, Mangu Hale. Speech and Giving Prize Day, 7th August 2022. This is principal speech. The proprietor of the school, PTA chairman of the school, Ulama Council presently here, admin chairman and his entourage, all committee chairmen and their entourage, teachers of Asasul Islam, teachers from various institutions within and outside Mangu Local Government, student of Asasul Islam, student from various institutions, politicians presently here, special guests from within and outside Mangu Local Government, distinguished ladies and gentlemen, I feel very honored to warmly welcome you to the speech and giving prize day of the great institution, dated this day of 17 August 2022. This school were established by Ulama Council and leaders of JIBWIS National Headquarters Jos, Mangu Hale Branch, specifically to provide or equip their younger ones slash offspring with Islamic and Western education, which I am among the beneficiaries of this institution. I obtained my basic education in this institution, so it's time to pay back, which I'm on the process. May Allah bless our leaders together with our parents. May Jannatul Firdausi be their final destination. External funding is much needed for the school to be able to stand firm, and that will help us to provide conducive environment for learning. The fund generated from school fees is not suffices to run the school affairs, so intervention of other parties is needed. Notwithstanding, a highest rate of accolade is extended to the outstanding staff and teachers of this great institution for their selfless service to witness the success of this school. Even with the economic hardship, they managed to receive a meager amount of money as salary, which need to be upgraded. May Allah bless them. The school were able to overcome the crisis of COVID-19 pandemic through survival fund granted by the government of President Muhammadu Buhari. May the good Lord intervene in his administration affairs and bless his government. The school nurtured some students from nursery to SS1. That's, I'm talking about last year. At last, their parents took them out of the school without any reason on ground. The staff were discouraged. But by the wisdom of Allah, we try our best through enlightenment and preaching by the Ulama Council and the school authority toward parent of such student. Any insubordination by the parent and by the student toward our staff will not be tolerated. There will be a substantial punishment for that. Some parents are worth appreciating in terms of school fees payment, even though it's their responsibility. Aftermath, some parents don't value their ward education for not paying their school fees on time or at all. School uniform is very important and is the only instrument we can identify our student with.
We can identify our student. I urge parents to value school uniform and other reading and writing materials more than Sallah cloth and other luxury items that are not basic in our life. We set the pace for the school registration to get approval from Ministry of Education. We need support from other parents within and outside Mangu Local Government to continue. Sorry, we need support from other parties within and outside Mangu Local Government to continue with the registration. Requests have been made for additional structures, and we are still soliciting from whoever wishes to donate for building and maintenance and school maintenance. May Allah increase the wealth of whoever contribute. The school, before I go to number 11, there is one thing I've missing. We have registered this school with Corporate Affairs Commission, which is not included here, and we already obtained the certificate. We are now going to continue with the registration of the school through Ministry of Education. So the last part of this speech, the school forms are on sale for both nursery, primary, and secondary section, or at secondary school. You can obtain your copy from head teacher, that's of the primary section, and from the principal of the secondary section. I wish each and every one of you journey mercies on your way going back home. May the good Lord be with you today and forever. Thank you. Composed by Rabi'ata Tanimu Adamu, the principal of the school. Thank you all.
Allahu Akbar, Allah ya saka da alkhairi. Gashi dai ya yi turanci, ya turance guri, sai dai kuma kash, akwai abu ɗaya wanda bai da shi. Allah ya hore, Allah ya rufe asiri, Allah ya taimaka.
Alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi, Principal Asasul Islam Comprehensive Secondary School, wanda Malam Rabi'ata Tanimu ya gabatar mana. To muna tsakiyan wa'annan programs ɗin na yaye wa'annan ɗalibai na Asasul Islam Comprehensive Nursery, Primary, Secondary School. Sai Allah Madaukakin Sarki ya albarkaci wannan taro da halartar wakilin sanata mai jiran gado, shine Diket Plang, Alhaji Jatau, muna ma barka da zuwa. Sannan akwai manya-manyan shugabanni da suka samu halarta a yanzu ana cikin wannan speech ɗin, duka ba sai mun ambaci sunansu one after the other ba, muna musu barka da zuwa. To kasancewan program ɗin ya yi kusa da ya je ƙarshe, to kafin ya kai mataki na ƙarshe za mu ba mu shugabanninmu wanda muka gayyata tun daga mataki na cikin gida da kuma ainihin wato local government da kuma mataki na jiha da kuma mataki na ƙasa su gabatar da jawabai masu albarka. Akramakumullah, Allah ya saka muku da alkhairi. Mai jawabi na farko wanda za mu gayyata mu bashi mintuna takaitattu saboda lura da lokaci shine babban bako mai anguwanmu wanda yake muna gudanar da waɗannan ayyuka tare da shi ko da yaushe, kuma wakili ne na 'yan siyasa. Insha Allah za mu saurari jawabai daga gurinsa, wanda duka waɗannan baƙi baƙinsa ne, shine Alhaji Lado Gamzaki. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa, kuma za mu baka wannan lokaci ka gabatar da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sare ma. Bismillah.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a za su mun ahuwa saboda ina mura, kuma wani zubi haka murya na yake. Muna miƙa godiya wa Allah mai kowa mai komi da ya kasance yau na yaye ɗaliban 'yan makaranta na wannan gari namu mai albarka, garin Mangu Hale. Da farko ina miƙa gaisuwa na wa malamai da suka zo nan daga state, da wanda suka zo a mataki na ƙasa, da wanda suka zo a mataki na local government. A matsayina na mai anguwan garin Mangu Hale, ina ma kowa da ya kasance a wannan fili barka da zuwa. Yayin da muka haɗu a nan, ina addu'a yayin da kowa zai koma, Allah ka mai da shi gidansa lafiya. Ba zan takaita maganan da zan yi kaɗan. Lalle wannan abubuwa da ke faruwa na yaye ɗaliban makaranta na sani, kuma ana yin wasu abubuwa tare da ni a matsayina na mai anguwan gari, domin duk makarantar da ke ƙarƙashin sarauta na, mulki na, shugabanci na, ba abin da take gudanarwa ba tare da sani na ba.
Kuma mukan ba su shawara, mu kuma gaya musu abin da ya kamata. To gaskiya, yayin da na ga wannan jama'a sun haɗu a nan, ni na fi kowa farin ciki, na fi kowa jin daɗi a wannan lokaci. Na biye da shi, abin da nake so na faɗa shine, yara ɗazu sun tashi a nan sun yi drama akan maganan biyan school fees, da wanda uba yake iya biya wa yaransa, da wanda kuma yaransa ba a iya biya musu makaranta, wanda mun ga bambancin su a nan wajen a draman da suka yi. Wannan yana nuna mana cewa iyaye sai ku jajirce wajen biya wa yaranku makaranta. Most of yaran da suke nan, kullum aka kira zama nakan yi wannan magana, mazan sukan bar iyaye mata da ɗawainiyan biyan makaranta, wanda kuma haƙƙi yana kan uba ne, wanda ya zama wajibi a kan shi. So da wannan ina jawo hankalin maza, yadda suka ga yaran nan sun zo sun yi karatu a nan kuma sukan yi Turanci, ya kamata mu ƙarfafa su, mu goya musu baya don mu sami ci gaban yaran mu, su samu ilimi da ilmantarwa. Gaskiya na yi farin ciki. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka. Su malaman makarantar su ma Allah ya ba su ƙwazon ci gaba da koyar da yaran kamar yadda na gani suna ƙoƙari. Na biye da shi, abin da zan roƙe mu a nan wajen shine, ni an tura mun sako na gayyata, kuma gaskiya na karɓi leta da invitation a matsayina na mai anguwa, wanda ana wannan biki a ƙarƙashina, a garina, ƙarƙashin mulkina, ƙarƙashin shugabanci na. Ni ba abin da zan ce shine, an nemi a tallafa wa yaran nan da wani abu saboda gudanar da makarantar nan, domin ba wani makaranta da zai ci gaba ba tare da tallafin iyaye da 'yan siyasa da masu kuɗi da ma matasa. Kowa ya taimaka da abin da Allah ya bashi don a ɗaukaka wannan makaranta ta samu ci gaba. Ni abin da nake faɗa kullum shine, kowa ya tura yaron shi ya je makaranta. Idan yaro ya karatu, ya samu ilimi na makaranta, zai zamanto ya fita daga cikin waɗanda suke cikin fama da jahilci, domin zamani ya riga ya canza. Komai yanzu ana amfani da shi da ilimi ne. Idan ba ilimi, ya yaronka zai yi ya ci gaba? Yaya za a yi ya san abubuwan da yake yi? Kaga sai da ilimi. Na biye da shi, ni da na tsaya nan, na tsaya ne in tallafa wa wannan makaranta da shawara da kuma abin da Allah ya nufa zuciya na ta yanke min na bayar in bayar. Don haka ina roƙon duk wanda ya tashi zai yi magana a nan ya taimake mu don ganin halin da muke ciki da bukatun da makarantar ke ciki da abin da malaman suka bukata domin ci gaban makarantar. In Allah ya hore mishi, ya mana daidai gwargwado abin da Allah ya nufa zai iya bamu. Da wannan ni na tsaya a nan, kamar yadda na yi bayani yadda muka haɗu a nan, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Ni zan tallafa da kuɗi naira 20,000. Salamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi, mai anguwan garin Mangu Hale. Allah ya yawaita mana irinku. Za mu ci gaba da debate. Kafin nan, masu kallonmu da sauraronmu suna kallonmu ne da sauraronmu kai tsaye daga gidan rediyo na talabijin na Al-Irshad, wanda ta taso takanas ta zo garin Mangu Hale domin wannan gagarumin aiki na gabatar da walima kan yaye ɗalibai na makaranti guda biyu, primary.
Mother, my love.
My father, my pride.
Mother introduced you to the world.
Father introduce world to you.
Mother gives you life.
Father gives you living.
Mother teach you how to talk.
Father teach you how to get up. Father teach you how to walk the dog.
Mother protect you from the fault.
Father teach you how to get up from the fault.
Mother store you in her womb for 9 months.
Father was taking care of your mother all those 9 months.
Mother make you play with toys when you are crying.
Father brought all toys for you with his hard-earned money.
Mother stay half of the day in kitchen to prepare delicious food for us.
Father work half of the day in sun to give us happy life.
Mother claims you and escort you when father is calling.
Father teach you manners and discipline.
Mother teach you everything you need.
Father is one of the gate of heaven.
It is the mother who wake up first when you are crying out of pain at the night. Mother stay half of the day, mother stay away from all her parents, but cannot imagine to stay away from her children. Mother can be a most pain while giving birth to a child. If mother die first, father may need another woman for supporting. But if father die first, mother remain widow and living all her life remembering her husband.
Will you allow me say something for a while?
Yes, you may.
Every effort father is making is for a better life. Every sweet he is making is for our comfort. Everything he is earning is for our future and care. But I didn't understand how to convince you.
I cannot deny it, and I never denied any of your statement. I understand your emotion, and I do respect my father, and I love my father. But I may convince you the greatness of mother over father in the eyes of Islam. Once a man came to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and asked, "Ya Rasulallah, who among the people deserve maximum respect in the time of love and attachment?" Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam say, "Your mother." That man asked again, "Then who?" Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam say, "Your mother." That man asked again, "Then who?" Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam say, "Your mother." That man asked again, "Then who?" Then Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Then your father."
Will you allow me to say something for a while? Please, I give up. I stop my debate here because I will not add a single word any further that the importance, any further that you have mentioned the hadith of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, blessing of Allah be upon him, convincing wholeheartedly that the importance of mother over father is three times. Greater thank you for convincing me, and I declare that you win the debate. Thank you all.
Alhamdulillah, mun saurari wannan debate mai gayar mahimmanci. Allah ya saka da alkhairi. Yara kenan daga Asasul Islam Comprehensive Secondary School. Ana cikin wannan program din mai albarka, sai ga shi mun samu isowar manya-manyan baki. Akwai Honorable Isihaka Haruna, wanda ya samu isowa da kanshi. Akarmakumullah, muna maka barka da zuwa. Kuma wakili ne na mai girma ainihin wato Alhaji Umar Mantu, sannan kuma wakili ne har yanzu na ainihin wato, ba manta ba. Sannan kuma muna cikin wannan program din sai ga wakilin Ishaya Lalo, shine Sale Isa. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa, wanda ɗan majalisa ne mai jiran gado a jam'iyyar APC. Allah ya ba da nasara. Ana cikin gabatar da wannan program din sai ga mai masaukin baki ya iso, shi Honorable Stephanus Mangs, wanda yake mai masaukin baki, kansilan mu, wanda kuma leader ne na ainihin wato kansiloli na karamar hukumar Mangu, leader ne na House wanda yake tare da mu a wannan zama. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa, kuma yana gaida shugabanni gaba ɗaya. Bayan fitowansa daga service yanzu ya iso tare da mu. Alhamdulillah, za mu ɗan ɗora kafin a ci gaba da program ɗin. Za mu gayyaci shi ɗaya daga cikin shugabanninmu na karamar hukuma kuma wakilin shugaban majalisar malamai, sakatare na karamar hukuma, Malam Muhammad Bello Abdullahi, zai zo a madadin shugabanni na local government ya gabatar da jawabi. Akarmakumullah, bismillah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaban majalisar gudanarwa na ƙasa da ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka, a Sheikh Muhammadu Nasir Abdulmuhyi, mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Filato, Hafiz Aliyu Abdulwahab, mataimakin shugaban majalisar gudanarwa ta karamar hukumar Mangu, Alhaji Abubakar Idris, da sauran shugabanni wanda suka zo wannan wuri gaba ɗaya, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alal hakika na tsaya ne a madadin ita uwar ƙungiya ta local government, wanda shi shugaban malamai bai samu kasancewa ba. Da safe za mu taso da shi, amma sai ya samu ɗan zazzaɓi, shi yasa ya ce ba zai samu daman zuwa ba, amma idan mun zo mu isar da gaisuwansa a madadin ƙungiya ta local government. Alal hakika wannan taro da aka yi taro ne mai albarka, kuma mun saurari irin jawabai da yara suka yi daban-daban wanda ya faranta mana rai. Don haka muna kira zuwa ga iyayen yara gaba ɗaya a ba da goyon baya da gaske wajen wannan karatu da muka sa mu suna yi, su ci gaba da yi. Kar mu yi kasala, kar mu yi wasa. Duk wani abin da ake buƙata don ci gaban ilimi, mu tsaya da gaske mu ga an yi, domin ilimi shine ginshiƙin kowane abu. Don haka ba zan ɗau lokaci mai tsawo ba, domin shugabanninmu sun riga sun zo, za su mana jawabi mai yawa. Da fatan wannan zama da muke a yanzu, Allah ya sanya masa albarka. Shugabanninmu na wannan ƙungiya tun daga mataki na ƙasa zuwa jihohi zuwa local government zuwa rassa gaba ɗaya, Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara musu lafiya, ka ƙara musu haƙuri, ƙara musu juriya. Mu kuma mabiya, Allah mu roƙe ka, Allah ka taimake mu wajen yin ɗa'a. Allah na roƙe ka, wannan zama da ake a yanzu, wanda suka zo daga wurare daban-daban, idan sun tashi komawa, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kana da jawabi? To, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Sakataren majalisar gudanarwa ta karamar hukuma, Malam Muhammad Bello Abdullahi, ya gabatar a madadin majalisa. Allah ya saka da alkhairi. Yana cikin jawabi sai Allah ya kaddari manyan bakinmu da isowa. Shi wanda ya riga da ya shigo wannan fili na taro yanzu dan majalisa ne a jam'iyyar APC, Honorable Matthew Korfo, wanda yake wakiltar Mangu ta Kudu. Muna masa barka da zuwa da shi da tawagansa baki ɗaya. Sannan ba tare da tsawaitawa ba, insha Allah program ɗin zai ci gaba. Za mu kira shi supervisor na wayannan makarantunmu na Central Zone a ƙarƙashin ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shine Imam Abdullahi daga Barikin Ladi, zai zo ya gabatar da
Da ya kawo mu wannan rana a wannan lokaci don gabatar da wannan gagarumin taro don taya 'ya'yanmu gama sashi-sashi na karatunsu, da fatan Allah ya albarkaci iliminsu kuma ya ba da ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da karatun. Ina addu'a wa wanda ya asasa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa. Wayannan ayyuka na alkhairi dalilin kiransa ne aka suka tabbata, Allah kai lada gare shi. Shugabanmu na ƙasa da ƙasa wadda yake gwagwarmaya wajen ya ga an ci gaba wajen ilimi da komai a wannan ƙasa, Allah ya bashi nasara. Muna tare da shugaban gudanarwa na ƙasa da ƙasa, shine a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi. Yadda ya zo lafiya, Allah ya sa ya koma lafiya kuma ya bashi nasara. Da mataimakin shugaban majalisar malamai na wannan jiha, Hafiz Aliyu Abdulwahab. Allah ya sa a gama wannan taro lafiya kuma a koma lafiya. Da fatan yara su ƙara ƙoƙari. Kuma gaskiya na ga ƙalubale a wajen wato samari, don yawancin abubuwan da aka gabatar mata ne a gaba. To ina fata ku matasa za ku tashi sosai, ku ba da ƙoƙari wajen karatun, domin naku ya fi ƙarfi. Ku ne wadda za ku riƙe iyali. Su mata ko da sun gama karatunsu za su yi aure, ko da kuwa za su ci gaba da aiki. To amma ku maza ku ne kuke da nauyi a kanku, domin za ku zo ku yi aure, za ku yi 'ya'ya. To ashe ku ne ya cancanta ku mai da hankali a karatu fiye da mata.
Amma a gaskiya a ko'ina ina ganin 'ya'ya mata sun fi ƙoƙari wurin ƙwazo a wurin karatu. To wannan ƙalubale ne akan ku, wato samari, tun daga ƙananan har zuwa manyan. Da fatan Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da wannan karatu, wadda gaskiya mun ga wato ci gaba da nasarori a ƙarƙashin kiran wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Domin na san kafin zuwan ƙungiyar mu ba a sa mu a makaranta na nizamiya ba. Mafiya yawan mu makarantar allo muka yi, saboda a lokacin iyaye suna tsoron wato karatun zamani. Amma zuwa wannan ƙungiya ta faɗakar da mutane, ta nusar da su, muka tashi, wadda in ban manta ba, bayan Jos, Mangu, wato Mangu Babba, su suka fara buɗe makaranta ƙarƙashin musulmai. Ina ganin daga su sai mu, wadda alhamdulillah gaskiya mun ga ci gaba sosai a wannan 'yan shekaru wadda ba su kai 40 ba. To muna fatan jama'a za a ƙara ƙoƙari a ƙara bunƙasa irin waɗannan makarantu namu don ci gaban addinin Musulunci da musulmai da kuma sauran al'umman Najeriya. Muna fata Allah taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabin supervisor na makarantun ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Central Zone, Imam Abdullahi Muhammad daga Barikin Ladi. Allah ya saka da alkhairi. To lokacin da supervisor yake cikin jawabi, sai ga wakilan ɗan majalisa wanda yake wakiltar Mangu ta Kudu, shine Honorable Bala Marke, wanda ya samu wakilcin ainihin wato jama'ansa. Ranka ya daɗe, muna maku barka da zuwa, kuma suna gaida jama'a a madadin mai girma Honorable Bala Marke. Allah ya saka da alkhairi. To ba tare da tsawaitawa ba, kafin mu ba su dama su yi jawabi, za mu mika wannan akalar magana zuwa ga wakilin Dr. Hassan Abubakar Dikko, shugaban majalisar malamai na jihar Filato, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa na ɗaya, Alaramma Alhafiz Aliyu Abdulwahabi, wanda malam yana tare da mu insha Allah tun da ake gabatar da wannan program ɗin. Da haka za mu ba shi lokaci domin ya gabatar da jawabinsa a madadin dakta. Akramakumullah, falyatafaddal mashkuran.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Alal haƙiƙa ina cike da farin ciki zuwa na wannan gari Mangu Hale a wannan ƙaramar hukuma mai albarka, mai zaman lafiya, ƙaramar hukumar Mangu a wannan jiha tamu ta Filato. Kuma ni na daɗe da sanin wannan sama da shekara 40 ni ina lako wanda ya kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna garin nan wajen mai gidan nan. A gaskiyar magana, watan gari ne mai albarka, Alhaji Mijin Yawa. Kuma irin su Alhaji Mijin Yawa, irin su Alhaji Abdullahi Gote, irin su a nan garin, alal haƙiƙa mutane masu albarka. Wasu sun koma ga Allah, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, wasu kuma suna nan a raye. Duk abin da aka ce mu Mangu, abin da muka sani alheri a ƙaramar hukumar Mangu saboda zaman lafiya. In ka ga wannan wakilai masu albarka ga su nan, an haɗu da musulmai da waɗanda yake ba musulmai ba, saboda me? Saboda zaman lafiya da manufa alheri. Allah ya ƙara zaman lafiya a wannan gari na Mangu Hale. Allah ya ƙara zaman lafiya a wannan ƙaramar hukuma ta Mangu. Allah ya ƙara zaman lafiya da ƙaruwar tattalin arziki a wannan jiha tamu ta Filato. Alal haƙiƙa kuma ina so in ƙarfafa abin da ɗaliban da suka yi debate a kai muna zaune. Daga ciki, don Allah iyayen yara ku ƙara himma wajen biyan kuɗin makaranta. Al'amarin ilimi al'amari ne mai gayar muhimmanci. Saboda haka ba abin da za ka tallafa ɗanka da ya kai ilimi. Ilimin nan kowanne gefe, Don kar wani ya ganganci ya ce ilimin Arabiya ko ilimin Musulunci, a duka da na bokon nan da na Musulunci duka a runguma a ta yi. Ba mamaki a waɗannan ɗalibai Allah kaɗai ya san irin matakin da za su taka. Dr. Hassan Dukko da ya turo ni ya ce in gaya muku, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku zaman lafiya, Allah ya ƙara ɗaga darajar wannan gari, Allah ya ƙara ɗaga darajar wannan ƙaramar hukuma, Allah ya ƙara ɗaga darajar wannan jiha tamu ta Filato. Yadda ta yi sunan alheri, ta yi sunan zaman lafiya. Alal haƙiƙa mu tsakaninmu da wannan jiha addu'a alheri. Kuma ina kira ga PTA, duk wanda ya zo duba wannan ya san PTA ne suka yi wannan, kuma a wannan shekara ta 2022 su ƙara himma, duk abin da makarantar nan take buƙata PTA su ƙara ɗamara akan ainihin alherin suke shukawa. Waɗannan wakilai masu albarka da muka gansu ga su nan a zazzaune, da Allah wanda duk kuka san cewa mutumin kirki ne, to ku tsaya tsayin daka, in zaɓe ya zo ku tsaya ku jefa masa ƙuri'a wanda yake za su ba da misalai masu kyau. Saboda haka za su ba da misalai masu kyau. Abin da za ku ga sun tako sun zo, sun bar harkokin sun zo nan, to manufa alheri ce, da manufa kuma ilimi ya bunƙasa. Saboda haka shi ilimi ɗin nan alherinsa ya fi ƙarfin duk abin da mutum zai kwatanta. Saboda haka, saboda ƙarancin lokaci, kuma ga jagoran a zaune, shugaban majalisar gudanarwa na ƙasa, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi. Ba gaskiyar magana, na yi matuƙar farin ciki da na samu jagoran a nan. Na yi matuƙar farin ciki da na samu ainihin shugabannin wannan ƙungiya kafawar a Sheikh Ismail Idris, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wannan ƙaramar hukuma, duk da cewa sun samu wani rashi, akwai ma'ajinmu na da wanda ya rasu, Allah ya ji kansa, a wannan ƙaramar hukuma. Saboda haka, amma duk da haka suka yi ƙarfin hali suka zo don su ƙarfafa wannan taro na yaye waɗannan ɗalibai. Wannan ɗalibai, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Iyayen ɗaliban nan, Allah ya saka musu da alheri, ya ƙara musu albarka. Malaman da suke karantar da su, tun daga shugaban wannan makaranta da ya mana jawabin nan har zuwa sauran malamai, Allah ya ƙara ƙarfafa su, kuma Allah ya sa wannan ilimi nasu ya bunƙasa, ya bunƙasa. Allah ya sa wannan zuwa da muka yi ya zama ƙarin ɗaukaka na ci gaban ilimi a wannan gari Mangu Hale da wannan ƙaramar hukuma da wannan jiha tamu ta Filato. Dokto ya ce Allah ya saka muku da alheri, ya ƙara muku albarka, ya ƙara ɗaga darajojinku. Abinda na faɗa a takaicen nan, Allah ya sanya masa albarka. Inda na yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi. To, kafin mu je matakai na kusa da ƙarshe, shine gabatar da babban bakonmu kuma ubanmu, shugaba na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi. Akwai program da za mu ɗan sake gabatarwa, kana mu gayyaci manyan baƙi wanda za su gabatar da gudumawa. Malam ya saurara kafin insha Allah jawabin malam zai zama jawabin rufewa insha Allah. Kafin nan za mu ɗan dawo zuwa ga MC a ɗan yi program ko da ɗaya domin su akramakumullah su ƙara gani. Malam Nasiru Musa, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun dawo zuwa ga agendum wanda muke da su. Za mu tashi daidai agenda ta 16, ita ce recitation of hadith. Ɗaliban da
Alaikum wa rahmatullah. اسمي مريم B. Sulaiman. مدرستي أساس الإسلامية الإعدادي Mangu Hausawa. التابعة لجماعة إزالة البدع وإقامة السنة، المركز الرئيس Jos.
Good day all. I am by name Basma Yusuf Ibrahim, a student from Asasul Islam Comprehensive Secondary School, Mangu Hale.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Abdullahi Muhammad.
Daga makarantar Asasul Islam Comprehensive Mangu Hale.
وقفنا بين يديكم لنحدثكم حديثا عن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان.
In the name of Allah, the Most Beneficent, the Most Merciful. It is narrated on the authority of Abu Sa'id al-Khudri, may Allah be pleased with him, who said, I heard the Messenger of Allah, may the blessing and peace of Allah be upon him, say, whoever of you see an evil action, let him correct it with his hand, and if it is not able to do so, then with his tongue, and if it is not able to do that, then with his heart. That is the weakest of faith. It was related by Muslim.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hadisi na 34, an karɓo daga Abu Sa'idul Khudriyu, Allah ya yarda da shi. Yana cewa, na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yana cewa, idan ka ga abin da yake ƙi ne, to lallai ka canza shi da hannunka. Idan kuma ba za ka iya ba, ka canza sa da harshenka. Idan kuma ba za ka iya ba, ka canza da zuciyarka. Haka shi ne mafi raunin imani. Muslim ne ya rawaito.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Mun ga dai irin gwagwarmaya da ƙoƙari da ɗaliban nan suke yi. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara fahimta. Za mu je Arabic poem, wanda za su yi su ne Maryam Ayuba Naziru.
مدرستي، مدرستي.
مدرستي، مدرستي.
مدرستي نور حياتي.
في السنين المقبلات.
منك أحرزت نصيبا.
من علوم النافعات.
أنت للظمآن ورد.
وطريق للنجاة.
أنت حققت المرامي.
أنت جملت الصفات.
أنت للطلاب عون.
وطريق للنجاة.
دمت للناس جميعا.
مشعلا في الظلمات.
تطرد الجهل وتبني
عزا والمكرمات.
السلام عليكم.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Sai maƙala ta ƙarshe, ita ce wanda za mu kira wasu ɗalibai guda biyu su ma, Harira Munka'ila, Ummi Salma Awwal. Su ne za su zo su gabatar mana da maƙala akan ilimi, ya'ani al'ilm.
السلام عليكم ورحمة الله. اسمي حريرة منكائل، مدرستي أساس الإسلامية الإعدادي منغو هausawa، التابعة لجماعة إزالة البدع وإقامة السنة، المركز الرئيسي جوس.
اسمي أم سلمى أول إبراهيم، مدرستي أساس الإسلامي الإعدادي منغو هausawa، التابعة لجماعة إزالة البدع وإقامة السنة، المركز الرئيس جوس.
آباؤنا الكرام،
أمهاتنا الشريفات،
أساتذتنا علماء الكرام،
زملاؤنا التلاميذ،
حياكم الله ونحييكم
بالتحية الإسلامية المباركة،
وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سنتحدث عن فضائل العلم. ما هو العلم؟
العلم هو معرفة شيء لم يكن معروفا من قبل.
فقد جاء في الحديث القدسي: فاعرفوني قبل أن تعبدوني، فإن لم تعرفوني فكيف تعبدوني؟
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة.
فالعلم هو أصل كل خير، لأن الله تعالى مدح العلم وأهله.
وحث عباده على العلم والتزود منه، لأنه من أفضل وأجل العبادات.
فالعلم نوع من أنواع الجهاد في سبيل الله.
والعلم أيها المستمعون الكرام يهتدي به الإنسان ويخرجه من الظلمات إلى النور.
وبالعلم يرفع الله درجات من يشاء من خلقه.
وقال تعالى: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
فالعلم عماد الدين، والعلم زينة الفتى، وبه يكرم حيث أتى.
فمن أهم فضائل العلم ما يلي: أولا، أن العلم إرث الأنبياء.
أختي، بالله أخبرينا عن فضائل العلم.
فإنما ورثوا العلم. أولا، أن العلم إرث الأنبياء.
فالأنبياء عليهم الصلاة والسلام لم يورثوا درهما ولا دينارا.
لأنه ثبت في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
ثانيا، أن العلم أيها الآباء يبقى والمال يفنى.
أنه لا يتعب صاحبه في الحراسة.
إذا مات الإنسان انقطع به إلا من ثلاث.
خامسا، أن أهل العلم هم ولاة الأمور.
سادسا، أن النبي صلى الله عليه وسلم رغب أمته إليه.
سابعا، أنه طريق إلى الجنة.
ومن هذه الفضائل العلم التي اقتصرنا عليها يمكن وينبغي.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Ɗalibai kenan daga Asasul Islam Comprehensive Nursery Primary Secondary School. Lallai wannan makaranta tana taka rawar gani, ga Turanci ga kuma Larabci. Allah ya kara sakawa wayannan malamai da alkhairi da albarka. Ɗaliban kuma Allah ya kara musu basira. Wannan gidan rediyo namu da talabijin na Al-Irshad wanda suke ɗauka wannan shiri, shiriya daga Allah, Allah ya saka da alkhairi. Manya-manyan malumanmu da suke zaune, musamman babanmu kuma malaminmu, shugaban gudanarwa na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, yanzu za mu je mataki na gaba. Da yake duk wannan bayanin da suke yi yana haɗuwa da ilimi da kuma ilmantarwa, to sai da dukiya yana ciki, kamar yadda shi supervisor na makarantu ya yi jawabi. Da haka za mu ba ma 'yan siyasa dama su gabatar da ainihin wato taimako, bi ma'ana launching kenan a taƙaice, don neman gudumawa na tallafawa wannan makaranta da aka ga take wannan gagarumin aiki na karantarwa, don kowa ya sanya nashi taimakon a ciki. Za mu umarci 'yan agaji su zaga nesa da kusa. Karamar hukuma, Honorable Daniel Daput a matsayin chairman na karamar hukumar Mangu, wanda kuma insha Allah shi mai girma leader kansila namu na Hale Ward wanda zai wakilce shi ya hada da nashi jawabin duka a matsayin shi na mai masaukin baki. Honorable leader, muna baka wannan girma da wannan kujera da wannan lokaci gaba ɗaya. You are welcome, sir.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah sa muna cikinsu. Muna roƙon Allah jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Babban malaminmu a Sheikh Ismail Idris, malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka gafarta musu, Allah sa sun huta. Sheikh Usman bin Fodiyo, Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah ka gafarta musu, Allah sa sun huta. Muna addu'a wa shugaban malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Jingir, da mataimakinsa na ɗaya da na biyu, da shugabanninmu da jagororinmu da 'yan agaji, Director General, da manyan-manyan kwamitocinmu daban-daban. Ina addu'a gare su, Allah ya ƙara musu imani, ya ƙara musu albarka. Wannan gari na Mangu, ina masa addu'a, Allah ya ƙara masa albarka. Kuma ba ma mantawa Da waɗanda suka rasu a wannan wanda za mu iya tunawa saboda ƙarancin lokaci, irin su Alhaji Audu Kashi da Alhaji Abdul Aziz da jama'a da dama waɗanda suke a wannan gari wanda mun san su, yawancinsu sun koma zuwa ga Allah. Wasu 'yan agaji ne, wasu shugabanni ne, wasu kuma limamai ne a nan, duka sun koma zuwa ga Allah, Allah ya ji kansu. A wannan gari namu na Mangu kuma abun farin ciki da yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya. Yau kamar da kuka sani, yau 9 ne ga watan Muharram, wanda mafi yawa daga cikinmu nan muna azumi, saboda yau Tasu'a, gobe Ashura in Allah ya kai mu. To wannan azumi da muke yi, azumi ne da yake da dogon tarihi. Wasu masu rubuta tarihi sun ce a wannan rana ta 10 Allah ya tserar da Annabi Nuhu a cikin, wato lokacin da sama da ƙasa suka haɗe da ruwa. Amma abin da hadisai suka yi ta tahowa da shi shine a wannan rana ta 9 zuwa 10 nan shine ranar da Allah ya tserar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam daga Fir'auna. Bayan Annabi wato Musa alaihi salatu wassalam ya tsallake wannan ruwa, abin da ya yi na ƙarshe shine ya yi azumi. To wannan azumi da ya yi ya sa Bani Isra'ila suna yin wannan azumi, kuma Quraysh su ma suna yin wannan azumi. Wannan ya sa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka yana yin azumin, da ya zo Madina ya samu ana yin azumin. Fasa'ala Annabi sallallahu alaihi wasallam al-yahud al-Madina. Annabi ya tambayi wato su Yahudawan Madina, me yasa kuke yin wannan? Suka ce suna yi ne saboda yawmu salih. Abin da ake nufi yawmu salih shine rana mai girma gare mu, domin a wannan rana ne Allah ya tserantar da Annabi Musa daga Fir'auna. Fa kunna nasumuhu. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallama, nahnu ahaqqu, ai mu ne muka fi cancanta da gare ku daga Musa. Ya ce, na yi azumin yau na Ashura, in Allah ya kai ni baɗi, la'asumanna tasi'a wal ashira, zan yi azumin in yi na 9 kuma in yi na 10. Da wannan hadisai sun haɗu wanda Imam Bukhari ya rawaito, Imam Muslim, Imam Baihaqi, Darimi da sauran malaman hadisi sun ba da hadisai daban-daban na falala. Falala wannan azumi kuwa na waɗannan kwanuka biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara daga yawm Arafa. Man sama yawm Arafa ahtasibuhu alallah, wanda duk ya azumin ranar Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina tsammani zuwa ga Ubangiji an yukaffira sanatal qablaha wa sanatan ba'da, shekarar da take baya da take gaba duk Allah zai gafarta wa mutum. Wa man sama yawmal Ashura, wanda ya azumin Ashura kuma yukaffiru sanatan, yana kankare zunubin shekara guda. Don haka muna fata Allah ya ba mu wannan lada. Shi lada a gurin Allah bai gaji ƙarewa ba, mu ne ba mu da shi, don haka mu nemi mai shi ya ba mu. Ya faɗa a wani hadisi wanda yake cewa, "Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu qamu fi sa'idin wahidin fas'aluni kulla wahidin mas'alata." Da dukanku na farkonku da na ƙarshenku za su tsaya a wata babbar farfajiya, na farkon duniya da ƙarshe, mutane da aljanu su taru, kowa ya roƙe ni buƙatarsa. Mata da ba ta da miji ta ce, "Allah ba ni miji." Mutumin da yake da mata ɗaya irin su Alhaji Tanimu, in zai ƙara to, in ba zai ƙara ba, da irinsu. To da irin wa'annan kowa ya roƙi tashi tambayar, buƙatar da mutum yake da ita a bashi. Allah ya ce, "La yunqas," babu abin da zai ragu gare ni, "illa kama udkhila al-mikhyat fil bahr," kamar a sanya allura ne a cikin teku. Yanda ba zai ragu nan ba, haka abin da nake da shi ba zai ragu. Don haka dan Allah ya ce in kai azumin kwana ɗaya zai baka gafarar shekara, wannan Allah yana da abin bayarwa. Don haka Allah ka ba mu. Muna fata, kasancewar lokaci ya ja, jama'a kuma sun daɗe suna nan. Na lura da abubuwa da dama, don haka ana buƙatan a yalwata wa iyali. A yalwata wa iyali ɗin nan, in wani kana da mata irin masu ɗaya hana rantsuwa, kamar irin su waccan ita kaɗai, da wancan gashi can, toi, kai fa, kai, kai ɗin, kai, kai na ce. Wai shi na Zulema ake ce masa, saboda tsaba ba zai ƙara ba. Da kuma na Tabawa. Wai idan ba zai ƙara ba, an manna sunan da Tabawa. Na Yayan Ladi, wai shi ne na Yayan Ladi. To na Yayan Ladi sai me? To, a yalwata wa iyali. Zahabar jamhur, malamai sun tafi, jamhurul ulama sun yadda cewa a yi wa iyali, a yalwata musu. Kuma hadisin da Imam Baihaqi ya rawaito cewa man wasa ala ahlihi, wanda ya yalwata wa iyalinsa, Allah zai yalwata masa dukan shekara. So da haka mu ba da yalwata wannan wa maƙota da mu gidan da muke, a samu canji. Canjin shine ya zama an ba da abin da ake cewa a ci a ƙoshe, a yi wa Allah godiya. Allah zai ba da abin da za a yi, ba don komai ba. Da yawa za ka samu mutane suna faɗa da ciyarwa. Faɗa da ciyarwa ba zai zama dalili na rigima akan yin azumi na ibada ba. Abin da yake a ibada ya zama fada'il ne, na falala ne, kuma aka samu madogara har jamhurin malamai suka tsaya, to ka tsaya kana faɗa da shi bai da wata hikima. Domin al'ulama warathatul anbiya, innahum lam yatruku dinaran, al-anbiya lam yatruku dinaran wala dirhaman, walakin warathu al-ilma, faman akhadhahu akhadha bihazzin wafirin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin da ya inganta yana cewa su annabawa ba su gadarwa mutane zinare mai yawa, tarin dukiya ko azurfa ba. Abin da suka yi shine sun gadarwa mutane ilimi, wanda kuma ya riƙi ilimi, wanda shine abin da ya kawo mu wannan guri, to ya riƙi rabo wanda yake babba. Allah ka ba mu. To saboda haka zai zama rashin hikima Mutum ya zauna ya ringa cewa kar a ci da cewa ba inda aka ce a ci. To wayancan malaman jamhurin nan, kana jin akwai ɗaya daga cikin jamhurin nan a wannan duniya wanda ya kai shi ilimi irinsu? Wanda duk zai yi karatu ba zai kai wayancan malaman nan da suka ba da wannan fatuwa ba, zai yi wahala. Kuma Profesa wane da Dokta wane duka daga cikin littattafan Imamu Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, Imamu Abu Hanifa, sai aka ce zahabal jamhur, jamhurin malamai sun yadda cewa a yalwata wa iyali. To kai ɗan bigi bagiro na menene naka kake faɗa a kai? Baka da hujjar yin faɗa tun da kai ba za ka yi ba. Ai Imam Shehu Usman bin Fodiyo tagammadahu Allahu bi rahmatihi ya ce a yalwata wa iyali, amma in salima mina takallufi, ba kalma ta ƙare ba, in ya kuɓuta daga takurawa kai to a yalwata. To in ku haka ne Shehu Usman bin Fodiyo ya faɗi wannan, menene naka? Bayan wannan, ya jama'a, saboda rashin lokaci, ina so in nuna wa murnata da kuma addu'a ta makaranta. Wannan makaranta ni ba wannan ne ranar farkon zuwa na da ita ba, domin ina so a kira min yara huɗu ko biyar wanda daga Sunna Private aka yaye su, su zo nan. Daga principal, ina principal? Ina sauran colleague ɗinsa? Ina Muntaka? Ina Mansur? Ina Muhaisin? To wayannan yaran da yawancinsu graduate ne. To daga makarantar mu ta Sunna Private ta Anguwar Rimi Jos aka yaye su, haka ne? To ga su nan, Allah muku albarka. To yau su ne jagororin makaranta, don haka ba yau shekara 10 ko 20 ba ne, mun daɗe muna wannan aiki a wannan makaranta. Allah muku albarka, ku je ku zauna. Saboda haka Sunna Private School Unguwar Rimi tana cikin lokacin da rintsi-rintsi a nan aka ce ba za a saurara musu ba. Wannan da kuke ganin na yana cikin wanda ya tsaya liman sai da aka kai su, gashi nan suna yi. Ga ɗaya nan, wannan ɗan da na haifa ne a ciki, shi bana da zai gama jami'a shi ma. Lokacin da suke gama yake su ma suka gama. To amma rigimar jami'a ta sa bai gama ba. Wannan ya sa dole yanzu wata 8 yana zaune a gida, da ya gama jami'arsa. Wansa shi ma da ya gama. To amma duk da haka akwai wansu shi har ya gama NYSC, akwai wansu ta gama, akwai wansu 'yarsu ta gama. Saboda mahimmancin ilimi, ranar da mutane aka ce a dakatar da karatu, to an yi wa mutane ɓarna. Muna kira ga jami'o'i, musamman ASUU, su duba girman Allah, su daidaita da gwamnati, a dawo da ci gaba da karantar da mutane. Domin rashin ci gaba da karantar da mutane komar da mutane baya ne, komar da mutane baya ne, kuma ba hikima. Abu na gaba, 'yan siyasa sun zo sun yi jawabai a nan. Abin da suka yi, mutanen Mangu Local Government sun burge ni, 'yan siyasarsu, domin suna da basira. Ga mutanen APC, ga mutanen PDP, amma ba sa faɗa da juna. Wannan sun burge ni, kuma sun nuna min cewa sun san siyasa. Leader da ya zauna nan ya yi jawabi, duk yadda ka so ka ji jawabi, to ya yi jawabi gwargwadon abin da zai yi na adalci. Wannan leader wanda kuma shine leader na kansilolin wato wurare har jihohi wajen bakwai, amma fa daga nan ne ya ce ku al'umman musulmi ku ne cikin gaba da baya na zaɓe na, kuma na yi nasara, kuma na ga abin da kuka yi mun.
Jama'a, ya faɗa haka ko bai faɗa ba? Ashe kenan in mutum kana so ka gane waye shi, to ka gan shi a cikin ku kuna aiki tare da shi. Me yasa muke son Gwamna Lalong? Abin da yasa muke son sa, don ya yarda a zauna lafiya. Tun da yarda a zauna lafiya kuma sai Allah yana bashi ci gaba. Ai ba shi ne majority na gwamnonin Arewa ba, don shi Kirista ne, amma saboda kirkinsa aka ba shi chairman na Northern Governors Forum. Kuma shekaran jiya aka naɗa shi Director General na zaɓe na jam'iyyarsu ta APC. Da ba a ga yana da kyau ba zai yi haka? To akwai wani wawa yana wakiltar North ko Jos East ne ko Jos South ne, wani gajere, to yana da ƙoƙarin kawo fitina a Plateau. To fitinarsa ta shafe shi a can ta ƙare masa. Domin an zo za a gina kasuwa, shi ne mai cewa kar a gina, alhali ga mai gidansa ya zo, gwamnansa ya goyi baya, amma shi ne za mu sa number one wanda da su ne suka rusa kasuwa. Jama'a, shi ne ko ba shi ba ne? To Allah tona masa asiri, Allah tona masa asiri, Allah kar ya bar shi ya ci gaba, Allah kar ya bar shi ya ci gaba, Allah ka tona masa asiri. Domin wanda duk baya so a yi kasuwa, baya so a yi noma, baya so a zauna lafiya. Wanda baya so a yi kiwo, wanda baya so a yi noma, wanda baya so daga nan zuwa Mangar, daga nan zuwa Kadunu, daga nan zuwa Top, daga nan zuwa Generate, daga nan zuwa Chanso, daga nan zuwa tafiya har ka wuce, har ka wuce, har ka ƙara da Lere, wurin nan duk na noma ne. Wurin noma ne ko ba wurin noma ba? To ashe in muka ga ana son a yi noma, an nuna mana abin da ya kamata ko bai dace ba? To kaga mutanen Mangu da Central Zone ba mu ji ana tashin tashina ba. Ina mutanen Bawan Dodo? Ina mutanen Cinkoli? Ina mutanen Barikin Ladi? Ina mutanen Kabu Habu? Ina mutanen da zan kira su tsohon gari da malamai suka zauna, wanda ake ce masa Mai Yanga? Ina mutanen Mai Yanga? Suna nan kuwa? Ina mutanen Manjahota? Suna nan kuwa? Ina sauran jama'an mu na nan wanda da dama in kai nan har Haifan Hannafan za ka je Direji, fili ne na gona. Sai ga wani mutum daga Jos East ne ko daga Jos South ne, wai kar a noma ko kuma kar a yi gini ko kuma kar a gina kasuwa. To ƙarya ka ta sha ƙarya, da ikon Allah za a gina kasuwan nan. Kuma da mun ji wani abu ya faru, to kai ne number one, domin kana faɗa da ci gaban al'ummarka, kana faɗa da ci gaban ƙasar Filato. Wanda yake faɗa da ƙasar Filato ta ci gaba, shi yana so ya zama shi ɗan Filatan ne kuwa? Shi ɗan Filatan ne kuwa? Filatan ko ta dame shi? Yanzu gwamnan jihar Filato da yake son Filato ta zauna lafiya, kowa yana watayawa, kowa yana zama lafiya. Don haka jama'a, wannan makaranta makaranta ce da take da buƙatar laboratory, makaranta ce da take ba ƙarin buƙatar gini, makaranta ce da take buƙatar malamai, amma dole abun ne yana buƙatar kuɗi. Na so 'yan siyasan nan in gaya musu, wayannan ɗan kuɗaɗe da kuka kawo, za mu koma ka gaya musu cewa za ku koma ku gaya musu bukatunku. Ba wannan na baki ne, na gaba da jama'a ne, na gaban yana nan, amma wannan ba mu yarda da shi ba. Abin da kuka bayar ni ban gamsu da shi ba. Abin da nake so shine na yarda za mu nuna muku aikin da za ku yi mana. Allah taimake mu.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, mun saurari jawabin shugaban gudanarwa na ƙasa da ƙasa, kuma babban malaminmu, babanmu, Fadilatu Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, akramakumullahu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizanin aiki na alkhairi. To, a gurguje, da yake ɗazu ana ci gaba da neman taimako, mun ajiye ne don malam ya yi jawabi.
Jama'a, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A gaskiya ni na sa zama a ofishin Madaki 12, kuma ka san al'amarin rayuwa, yanzu suna ta kirana akan ana zaman jirana ne. To kuma na ga wannan taron ba a tashi ba. To gaskiya za a mun ahuwa, zan tafi wannan zama domin ni na sa a yi zaman, kuma 12 na ba su lokaci. Mai da su gida lafiya. Barkin Ladi daga ko'ina a faɗin ƙasar nan, kowa na masa addu'a yayin da kowa zai koma, Allah mai da shi gidajensa lafiya. Ni ɗazu na ce zan ba da naira 20,000 don tallafawa wannan makaranta. To ga naira 20,000 nan na kawo. Allah ya taimake mu. Salamu alaikum.
Alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi. Don haka bari mu kira rassa a gurguje.
Ya gabatar mana da poem shine Jamilu Tanko Abdullahi daga aji 4 SS1.
I'm here to present a poem. The title name of my poem is Mathematics. Mathematics brings you headache, but do you know mathematics is full of fun, with so much to learn? Profit are added, while losses are subtracted. Degrees are multiplied, while percentage is divided. Sometimes, mathematics is not only for solving of numbers, it is also for dividing of sorrows, subtracting sadness, adding happiness. Geometric is full of mystery. Algebra has a big history. Multiplying loves and forgiveness. Mathematics is necessary in life. Everything around you is a number, and everything around you has its value. Thank you all.
Allahu Akbar. Thank you so much. Za mu kira ɗaliba ta gaba, ita ce Maryam D. Suleiman, JSS 3. Ita ma za ta zo ta gabatar mana da abin da take ɗauke da shi na poem, insha Allah. Maryam D. Suleiman from JS3. Kafin zuwanta, za mu yi amfani da wannan dama domin marabtan ɗalibanmu da suka zo daga Madrasatu Dirasatil Islamiyyatil Aliya, wacce take garin Mangu. Marabanku da zuwa. Idan Maryam ba ta kusa, za mu kira Halima Abubakar domin ta zo ta gabatar mana da jawabinta, speech. Halima Abubakar. Yana fitowa kamar baki.
Speech ɗin maths ɗin ba?
Ba ke kika san.
Good morning, respected principal, believers, teachers, and it is my pleasure to welcome students, families to graduation day at Asasul Islam Comprehensive Secondary School. We are all welcome. Firstly, I would like to start by the meaning of the subject maths. Maths is the study of numbers, shapes, and patterns. The word comes from the Greek word mathema, means science, knowledge, or learning. Mathematics is the science that deals with the logic and shapes, quantities, and arrangement using number and symbols. Arithmetic, algebra, geometric, and calculus are branches of mathematics. Mathematics stand for M, miracle of nature, A, art of arithmetic, C, tools of knowledge, H, habit of problem solving, E, evaluation of civilization, M, magic of numbers, A, application of rules, T, tools of knowledge, M, ideas of intellect, C, creativity of algebra, S, science of learning. Thirdly, aims and scopes. Mathematics is the fundamental part of human thought and logic.
Thought and logic are integral to attempt at understanding the world and ourselves. Mathematics provides an effective way of building mental discipline and encourage logical reasoning and mental rigor. In addition, mathematical knowledge play a crucial role in understanding the concept of other subjects such as science. Thank you for listening.
Za mu ci gaba da agenda ta gaba, ita ce news presentation from Asasul Islam Secondary School Comprehensive.
Breaking from Asas Television Authority, ATA, 7 August 2022. I am by name Mahmoud Usaina Muhammad. Headlines. Asasul Islam is graduating her primary 6 and JSS 3 students today. Asasul Islam emphasized on student discipline. Asasul Islam emphasized on school fees, uniform and other writing materials. The forms of the school are on sale. News in details. Asasul Islam is graduating her primary 6 student today. Before now, the school graduated many sets of students, which among them there are NCE holders, diploma holders, higher national diploma holders, and degree holders. And today, the school is graduating another set of students of the primary 6 and JSS 3. The principal of the secondary school, Mr. Rabiata Tanimu, wished the graduates a successful graduating ceremony and pray for them, saying, "May your knowledge be beneficial to the humanity at large." And also, Mrs. Aishatu Abubakar, headmistress, pray for them by saying, "May the blessing of Allah be upon you and your parents." Asasul Islam Authority emphasize on student discipline. Discipline of the students, the major factor that helps to inculcate knowledge in the students. The principal said, any insubordination by the parents and the students towards our staff will not be tolerated, and there will be a substantial punishment for that. Be warned. The school authority emphasized on school fees, uniform and other writing materials, which are the necessary items for learning in any academic institutions. The school authority called the attention of the parents to provide all the necessary items for their children. The school authorities advertised the seller of forms of the three sections of the school, nursery, primary, and secondary school. The forms can be obtained from the school authority at the school premises. Asasul Islam is graduating her primary 6 and JSS 3 students today. The school authority emphasized on students' discipline. The school authority called on the parents to provide uniform and other learning instruments to their children. The forms of Asasul Islam are on sale. Thank you all. I remain Hussaina Mahmud.